Ganin tsarin tarihi, tsarin yanayin da muke gabatar da karatu a tsakanin Asabar da Lahadi, kowace rana daga cikinsu mukan ware ranar da zai zama abun da aka yi a ciki ya ƙunshi hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ga in wani aka ƙare wani littafin, wanda za mu sa a gaba sai ya zamanto wanda yake da alaƙa da irin wancan wanda ya gabata ɗin. Haka muka yi. Kamar yanzu ranar Asabar, jigo na maganar karatu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Bulughul Maram, wanda mun yi nisa a cikin sa, ina ga kamar shi ba mun kusa saukar sa ko. Idan muka sauke shi, to akwai su Riyadus Salihin wanda suke kan layi, ko su Muwatta na Imam Malik wanda muke tunanin za a sa ɗaya daga cikin su a cikin haka. Ranar Asabar wanda yake jagorantar wannan karatun nan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga littafin Al-Jami' Sahih na Al-Imam Al-Bukhari, Sahih Al-Bukhari kenan. Yasa za ku ga kusanci ka'ida ma da wuya kaga an yi karatun sa ƙasa da awa ɗaya. Awa ɗaya nan dole sai ya kwashe shi Sahih Al-Bukhari kadai, saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma shi ma sai muke sa yabo. Kamar yadda a jiya ranar Asabar in mun yi Bulugul Maram, to akwai dawawi na Maulana Sahibul Faida, sai mu sa shi a ciki. Mun sauka har ma mun juyo muka yi wannan aka a ciki. Da waɗansu daga cikin ɗaliban wannan makarantar, to gaskiya wannan saukar ma ba ita ce ta biyu ba a wajen su wacce ake juyowa. An yi waɗansu sauƙoƙin diwani tun daga farkon sa har ƙarshen sa. To amma wannan gashi kenan, wasu ta sauka ce ta uku a wajen su, wasu ma wataƙila ta huɗu. To kamar yadda aka sani, a ranar Lahadi idan mun gama Sahihul Bukhari muka yi littafin Al-Kafi fi ilmin tazkiya na Maulana Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda, sai kuma mu sa wani yabo daga yabon manzon Allah. Mun sa littafin Taibatul Gharra fi Madhi Sayyidil Anbiya ta Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani rahimahullah. Ta ƙunshi abubuwa da yawa. Zaka ji yabo a ciki, zaka ji tarihin manzon Allah da labarinsa a Isra'i da Mi'raji, mu'jizatul Rasul, matan manzon Allah, sahabban Annabi, kaurar da manzon Allah yi, yaƙoƙin Annabi, wufu na manzon Allah, abubuwa dai a cikin salo mai nishaɗantarwa da kuma gwarzawa da tace bayani da cewa ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kamar yadda na gaya mana, in za ka yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka tankade, ka rairaye lafazinka, ba irin maganar da kake gaya wa kowa ba za ka gaya wa manzon Allah. Shi sai an tace, an tankade, ka sa rariya, ka sa wannan mene, ka sa marairayi, ka gama. Sannan daga nan ka sa rariya, rariyar ka fara da zaga-zaga, sannan ka nemo rariya ɗan laushi ka yi, ka tankaɗe, sai ya ka tankaɗe ka yi komai, sannan ka sa a ruwa, ka zuba ruwa, ka rairaye, ka rairaye, ka fitar da ƙasa, ka fitar da tsakuwa, ka tace, ka tace, ka ƙara tacewa, sannan ka ɗauko lafazi na girmamawa da kambamawa da kuma nuna babu alama ta naƙasu da jin girman a ranka, sannan ka gaya wa manzon Allah. In ba ka wannan abun, wallahi in gaya maka ba za ku shirya da Allah ba. Eh, nan wajen baya dagawa. Da ka in kana so ku bata da Allah, wallahi ka taba manzon Allah. Eh, wannan muna yi wa mutane albishir da wannan. Wanda duk yake so ya lalace, to ga ya taba shaksiyar Annabi Muhammad. In Allah yadda sai ya lalace. In ya tashi yi maka kare dangi yake yi wallahi. Har ka jikanka na 15 sai ya lalace saboda wannan lalata ta. Saboda haka a dai bi a hankali. Eh, to da muka sauke ta sai muka ce to mu sa Nurul Basar. Nurul Basar, Sheikh al-Islam sahibul Faidati Tijaniya Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu shine yayi ta. Ya sa mata suna Nurul Basari, hasken idanuwa, fi madhi sayyidil bashari, a cikin yabon shugaban mutane sallallahu alaihi wasallam. Haka yasa wani diwanin nasa suna. Shehu radiyallahu anhu da ya rubuta wannan kasida ya yi mata ƙaddamarwa, muƙaddima da hannunsa mai albarka. A Sheikh Muhammad bin Abdullahi wanda ya haɗa wannan majmu'a ne, sai yake cewa na ganta ni kuma da idona da rubutun hannun Shehu a cikin sharhin da wannan lamiyyar da aka yi, wanda Ustaz Sheikh Ibrahim ya Al'adibu Shair ɗan Madina ya yi wani sharhi na wannan kasida, sai ya ɗauko kwafi na rubutun hannun Shehu da ya kaddamar a kansa, ya yi wa sunan sharhin nasa suna Qasul Asab, bibiyar sawu, ala nuril basar, a bisa hasken idanuwa, shine wannan nurul basar. Yaqulu shaykh, abin da Shehu ya faɗa a cikin mukaddimarsa: Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Haka ya rubuta. Sai ce yaqulu Ibnu shaykh Alhaji Abdullah, dan Shehu Alhaji Abdullahi mai suna Ibrahim, la yazalu fi jamali maulahu yahimu, wanda bai kushe ba yana kidimewa a cikin jamalar mai gidansa, bai kushe ba yana cikin kidimewa a cikin jamalan nan ta mai gidansa. Sai ce hazihi qasidatul lamiyya, wannan wata kasida ce wacce na mata kafiya da lamun fi madhi sayyidil arabi, a cikin yabon shugaban Larabawa. An sha'tuha, na tsara ta, na kirkire ta, lamma ra'aytu ma faza min an-nabiyil madihina, yayin da na ga lalle masu yabon annabi sun rabauta da yabon da suka yi wa annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min wujubi shafa'atihi, na daga wajibcin cetonsa. Shi a wajen Shehu ya ce walam arju illa anna Ahmad shafi'an liman qala satran fi sanahu wa ma'ani. Yace ba abin da nake fata sai manzon Allah zai yi ceto ga duk wanda ya faɗi ko da satara ɗaya a cikin yabansa. Ba ma shi yayi ba, kawai ayi ka karanta. In za ka faɗi satara ɗaya a yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ba abin da nake fata gare ka sai ka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji ba wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ceto na zan yi shi har da mutanen ma da suka aikata kaba'ira daga al'ummata, zan je da musu ceto. To yanzu kuma gashi an ce ai manzon Allah zai ceci wanda ya karanta yabo na yabansa, zai cece shi. Kai kuma ka koma kana munakasha akan cewa kai waɗannan abun da aikin banza suke yi. Shi kuma yana cewa wanda suka yi kaba'ira ma sai na cece su, wanda za suka yi ni. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba in ga maka abun ba. In ko manzon Allah dan ta sasa ne ba, kowa ma maka ya shiga bauta ba. Baya so kowa ya shiga wuta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka yi magana a kansa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Shehu ya ce to ai ko kaga cikin haka masu wawa su a nan ya kamata su yi wawa su, masu warwasa warwawa in aka tashi a nan ya kamata su yi wawa wajen wannan abu. Dan haka in kana da dama ko yaya ne dan yi baituka a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ka faɗi kasa banza ba. In ba za ka iya bari ka karantawa in yana yi. Wani ya yi karanta. In dai kana karantawa yana nuna kana son sa. Sai mana, ka je ka ga yadda ake yi idan wasu mawaƙa suna waƙa a wajen taro. Wallahi abin da zai baka mamaki, hada shugabannin ku zaka ga suna bin su kaza da kaza da kaza da kaza, ana ta yi, ana ta maimaita yadda ka san ana koyar da karatu. Sun iya. Abin yana bani mamaki aka iya wannan abu. Baitika dango dango har inda yake daga hannu su zo su masu su daga. An iya. La hawla wala quwwata illa billah. Amma ga yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ta yi. Ko ke zau. Eh, ba abin da ya dame su. Su kuma can wasu kuma suna nan wai waɗannan ba komai suke yi ba. A wancan nishaɗi ne suke yi. Ko kuma waɗannan wanda kuke yi kuna neman lada kuma ana ganin kuma aikin banza. Ni wannan abun ni na rasa ga wannan wai anya wannan abun ana yin balansi kuwa? Ai balansi. Yace kuma sai na ta masa suna Nurul Basar, hasken idanuwa, hasken da yake sa a yi gani.
A cikin yabon shugaban halitta baki dai, shugaban mutane. Yace amma na bi wani salo, lam asluk fiha maslaka ahli sira, ban bi irin hanyar ma'abuta yin sira ba, irin wannan salon na ɗauka ba, min istifa'il athar, wajen bibiyar dukkanin asar asar da ya biyo daga kaza sai kaza, wa tatabbu'il qisas, da bibiyar kissoshi, bit tafasil, wata bayan wata, wa tawarikh, da tarihi da aka yi kaza bayan sa ne aka yi kaza, kawai su su ne a cikin radiyallahu. Bal ana, ya ce ni yadda na ɗauka, lam azkur qissatan, ban cika ambatan kissa baki ɗayan ta ba, illa bi talmihin, sai dai kawai da dan shafa kanta, nuni kawai, galiban mafi rinjaye. Ghaira anni, sai dai cewa ni rattabtu adwarahu, sai na bibiyi yawan lokutan manzon Allah, bayan an yi kaza sai kaza, bayan an yi kaza sai kaza, bayan an yi shi yasa sai na fara daga haihuwa, daga nan sai aka ce sai reno, sai tasawa, sai fara zuwa fatauci, sai auren sai da Khadija, sai fara kira, sai fara da'awa, sai wahayi ya fara, sai izaya, sai wahalhalu, sai Isra'ila Miraj, sai mutuwar Abu Talib, sai mutuwar Nana Khadija, sai Isra'i da Miraji, sai auren Sayyida Sauda misali, sai maganar kaura, sai auren Sayyida Aisha, sai maganar Badar, sai haka dai, haka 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 dai tafiya haka dai. Taba'an lil allama an-Nabhani, kaji abin da shi ya faɗa. Yace na bibi wannan bayan al'allama, wannan babban malamin nan mai suna Sheikh Yusuf an-Nabhani, ya ce shi na kwaikwayo, ba ruwan shehu akan wannan abu. Mutum ne zai ta magana akai yanzu nan wannan, inda wani ne ya faɗa ba shehu, zai ce a kai ina ya za a ce shehu ya ce wai ya kwaikwayi Shehu Yusuf an-Nabhani? Ai Shehu Yusuf an-Nabhani ne ya kwaikwayi shehu. Na taɓa jin wani wata rana wani ya ja wani baiti, ya ce nan wajen wannan baitin shehu ya kwaikwayi wane ne. Wani malami ya tashi ya ce a ba shi ne ya kwaikwayi wane ba, wanan ne ya kwaikwaye shi, kuma wanan ya riga shehu zuwa. Haka ake wannan akai a ciki. Amma duk in mun sa shi shine cikin yaren soyayya ne. A cikin yaren soyayya ba wani abu. Eh mana, shi ya riga shi, wancan din ya riga, wanda ya riga zuwa shi ne ya kwaikwayi wanda ya zo daga baya. A yaren soyayya wani ai ba wani abu. Normal ai, soyayya ce take kaiwa haka. Amma dai shi shau abin da ya faɗa kuma ya ce a ina? Fi taibatul gharra, a cikin taibatul gharra din, fi taibatul gharra, a cikin taibatul gharra ɗin nan ne ta Shehu Yusuf Nabhani wacce muka gama ɗin nan, to a cikin kwaikwaya. Walau qabla babkaha bakaitu sababatan bi suda shafaitu nafsa qabla tanaddum walakin bakat qabli wa hayyaja lil buka bukaha fa qultu al fadlu lil mutaqaddim. Sai kawo wannan baitukan da ake yawan kawo. Yace da ba dan kafin ta fara kuka ba, ni ma na yi kukan saboda tsabar soyayya. Ita wace ce su din? Yace ai da na warkar da raina tun kafin na fara nadama, amma sai dai sai ta riga ni yin kuka, amma sai kukanta ya motso nawa kukan, ni ma sai na yi kukan daga baya. Amma bayan na gama sai na ce to dai amma fadala tana ga wanda ya fara, saboda haka Yusuf da Bani ya fara magana shi, fadala tana wajensa, ni dai na kwaikwaye shi, kuma ba komai ya ji ba shi. Sannan kar mu manta wannan yana ɗaya daga cikin a dawawin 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 da shehu ya yi guda 16. Wannan diwanin da muke karantawa wannan wanda ake wanda ake guda ɗaya ne daga cikin dawawin da 16 ya yi, kuma haka akwai waɗanda ba a rubuta ba. Ni na gaya mana har yanzu wanda akwai wanda ba a tara ba. Don wani abu, akwai wani abu da ya faru gare ni, ina maimaita, waɗansu sun san wannan kisar. Lokacin da na je Kaulak zuwa na farko, da na je ziyara ɗakin shehu, da aka buɗe a lokacin nan littattafansa da suke cikin ɗakin ba a kulle suke ba, ko dai na je dai nan ba a kulle na tarar da shi ba, babu faɗo. To ka san abunka da karambani, kawai na buɗe me wannan kwabin ɗin, na buɗe haka kawai sai na jawo wani littafi. A tunanina littafin Sunanu Abi Dawud. Sai na buɗe, ina cikin buɗewa haka kawai irin ka buɗe ɗin nan, sai kawai na ga wata takarda a ciki. Takardar kamar wato kamar rasidi ne, receipt ne na kamar invoice na wani ciniki, amma sai aka juya bayanta, Sai kawai ya rubuta yabo ga manzon Allah kamar baiti biyar, sai aka sa a ciki. Idan ka gani kamar alamar yana nazari cikin littafin ne, waɗannan baitukan suka zo, ya ɗauke ya duba ya ga akwai wata available paper da take kusa da shi, ya ga wannan ce, ya juya bayan ta ya rubuta abin da zai rubuta, kuma ya saka a ciki ya ci gaba da wannan ɗinsa a ciki. To ni dai waɗannan baitukan, amma abun mamakin da yake faruwa a kai shine abin da har yanzu nake mamaki a kai. Shine na yi ƙoƙarin in ƙara dawowa in ga wannan baitukan, ya za in ƙara buɗewa in gansu. Na farko na manta da wani littafi. Sanda na buɗe na karanta ɗin, ban yi tunanin in kwafa ba, ko kuma ban yi tunanin ma in haddace su ba, nan da zan karanta su da niyyar hadda a wannan abun, na tabbatar da cewa zan ɗauke su. In na koma gida sai in sauri in rubuta don kar na manta. In na koma masauki. Sannan kuma a wannan lokacin ina yawan yawo da biro da yar fefa, saboda duk abin da na ɗan ji wanda yake wannan ɗina akai ina buƙata in ɗan rubuta shi. So ban rubuta ba, kuma ban haddace ba a wannan lokacin, ban karanta shi da niyyar haddacewa, amma na san yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma dawowa ta da zan yi a wannan ziyarar da na komo zuwa na biyu, shi kuma da na je sai na tarar da an sawa wajen kwaɗo. Kuma ban yi tunanin in ma an na ce a buɗe wani littafi ne, na manta littafi. Kuma na manta wannan akai. Kuma ni har yanzu ban tuna na ga wannan baitukan irinsu a wani waje a rubuce ba har yanzu. Ban sani ba tunda har yanzu ana ta ƙoƙarin fitarwa da abubuwan Shehu. Wataƙila wata rana in ci karo da waɗannan abiyat. Amma dai ni har yanzu a iya hange-hange na a cikin ƙasa'id ɗin Shehu, to ni ban ga inda aka rubuta waɗannan baitukan da na gani a nan. Kuma inda za a fitar da su a ciki, ni ina tunanin zai yi wahala a ce a rubuta su, a kwafe su, kuma a ƙara maida su ciki. Wataƙila in an fito da su, sai dai a tara su a wajen inda yake tara yawansa. Wannan abin da ya sa nake kawo mana kisan nan, in gaya mana cewa yadda Shehu ya ɗauki yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato bai ma wane shi da cewa bari na zauna da iya ba. Kawai zuwa yake in ya zo a rubuta abin da aka rubuta a yi. Kaji yadda yake. Wa kana al-faragu min taswidiha, ya ce bayan na gama gyara ta, na yi taswidin ta kafin na editing, ƙarshe ƙarshen Safar na shekara 1344. 1344, ku buga mana mana. 1344, yanzu 1447. Na? Ɗari da, kun sa calculator ne? Eh? Ku sa dai mana don mu tabbatar da. 103, to kaji. Shekara 103 da gama da yin wannan kasidar da za mu yi magana a kai a ciki. Hijiriya, kuma sai aka sa 1924 miladiya. 1924 miladiya. Kaga a nan, idan za mu ɗauki 1924, mu ɗauki tarihin da ya nuna cewa a miladiya an haifi Shehu 1900, kaga shekarar sai 24 sai da ya yi ta. Ka ji wannan maganar ko? Nurul Basar. Shekara 24 aka yi ta. To bari ku ji kasidar ɗan shekara 24. Da a nan ne sai ka auna ka gane ya labarin yake. Eh, kaga mai gigin cewa kowa da kowa ya ɗaya ne, ba wani wanda ya fi wani ko? To bari ka ji nan ga ɗan shekara 24 ka ji abin da yake. Ya ce ga abin da na fara ta da shi. To kamar yadda ne muka saba, halinmu ne za mu rera saboda zuciya ta yi nishaɗi. Eh, ai ba waƙar wani muke faɗa ba, wani muke barzawa ba. Shugabanni ma suna waƙar waɗansu. Balantana kuma kai ba a ce kai kama karkare da waƙar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wa za ka rera waƙa kenan? Saboda haka wanda duk ya iya waƙa ku shirya ku kama. Eh. ادكار الأحباب بلبل بالي، فغروبي تهمي ذا البلبال، واشتياقي إليهم وغراب البين أمر الجفون بالتهمال، وأنا سران وهزهزني حب رياح من البقاع العوالي، فتنتني تلك البقاع وهاجت فكرتي إذ خصت بختم الرسال. إيه فكري مدح الأمين ولا تعبى قصورا عن درك ذاك المجال.
Allilanni bi madhihi wanshuranu nashra madhi al-amin nashra al-maqali. Allilanni min madhihi bi buhuri tazari fil baha'i nazmal la'ali. Kayfa madhi liman khadimu zurahu Jibril al-amin tul layali. Kayfa madhi lahu wa zal kawnu durran min sunahu wa zaka zayrur rijali. Kayfa madhi lahu wa zal kawnu durran min sanahu wa zaka zayrur rijali. Kayfa madhi fallayirani kazal anjumu nasru min nurihi al-muta'ali. Kayfa madhi lahu al-biharu kazal amtaru nasru min judihi al-mutawali. Kayfa madhi lahu al-qulub jami'an qatratun min fitahlihi as-sayyali. Kayfa madhi liman falahu ilahi munqalun fihi duna ma ijmali. Kayfa madhi Muhammadan wa huwa ruhul madhi aqwa mubda'i fi kalami. Kayfa idh anta aqsarul kulli ba'an khamid al-fikri anta dhu iklali. Kayfa lakin harwil tataffal litulfa fi jumu'il mubda'i qabla an-nawali. Qum wa harwil wastanjidan ghawsa auna rabbi malikin ni'mal aunu min zil jalali. Anan ya fara. Yace indikarul ahbabi, tuntuna masoya, tunawa da masoya. Wa qala allazina ja minhuma waddakara, sai ya tuna al-iddikar, tunawa da al-ahbab, masoya. Balbala bani, wannan abun shine ya dugunzuma tunanina da dukkanin abun da in na yi shiru ko abun da yake ɓoye a tare da ni ya rikirkice saboda tunanin masoyana. Bahurubi ya ce don haka hawaye na da ya sifanta su da guga cike da ruwa da hami sai kwaranya take nizal balbali, saboda wannan rikirkice wanda zuciyata da tunani na yayi, sai hawaye ta zuba ba kan kautawa shi ba haka. Shi yasa wani lokaci ce wani dumu a kan tuku, ya ce ga hawaye na ta zuba, ina gogewa, ina gogewa, ina gogewa. Haka ya ce faqaidun wa idlaqun lidam'i kilahu. Yace ga ina tare hawaye na kuma ina sakin su lokaci ɗaya, sai in makale su sai su zuba, sai in bar su su dan zuba, sai in ƙara dannewa. Wa zalika halul hubbi hina taharraqa. Yace dama haka halin soyayya yake sanda ya fara ne zuciyar mutum, haka yake. To kaji wannan ko yan soyayya suna sun san wani abu. Washtiyaqi ilaihim, tsananin shauƙi na da nake gare su. Wa ghurabul bayni, ya ce ga kuma wani a wato kaman wannan gurab, tsuntsu da ake cewa gurab, shi ne ake cewa hankaka ko. To ga albai, malaman Larabawa ko Larabawa suna kawo shi da sunan rabuwa, wato da an gan shi kamar an samu rabuwa kenan, shi yasa ake ce mishi gurabul bayni, hankakar rabuwa, wanda ya sa wannan yayi can, wannan yayi can, nisa tsakanin wani da wani shine bayyana din, nisan da yake tsakanin wancan da wannan. A garar jikuna shi yake ƙara tunzura wannan idanuwan nawa binta hamani da su ƙara faranya, saboda ga nisa. Ko na yi haƙuri, in na tuna na yi nesa da masoyan nawa, sai kuma hawaye ya ƙara zuba. Wa ana saharanu, ya ce kuma gani na rasa bacci. Wa hafhazani habbu riyahin, ga kuma wannan iska mai kaɗawa shi kuma har wayo yana ta ƙara tunzuro ni, yana ta ƙara motso mun, waɗanda wannan abun da yake ƙara tunzuro ni, wannan iskar da take tasowa min albiqa'il awali, daga waɗannan bagire gurare al'awali madaukaka, irin su Madina, irin su Badar, irin su Uhudu, irin su masallaci na kaza, mazala yayi sallah a nan gurin, mazala ya tsaya a nan, irin wannan iskar da take kaɗowa sai ta taho da ƙanshin masoyi da ya bugi hanci na, sai in ji kuma hawaye ba zai iya tsayawa. Fatana fi tilkal biqa, ya ce waɗannan bagiran wuraren nan wallahi ni kam sun fitine. Wa hajat fikrati, ta kuma motsa tunanina. Iz khussat, saboda waɗannan guraren an keɓance su ne bi khatmir risali, da cikamakon manzanci, shine sai na Rasulullahi. Guraren annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dole suke kidimani. Hasan ya ce ai shi kazalika min hubbi hubbi li tayyibati, saboda san annabi ne nake son Madina. Kazalika min hubbi hubbi tilawatan, saboda san annabi nake son alqur'ani. Aha, wa ummil qura, tace hubbi li tayyibatin wa ummil qura, tace har Makka ina son ta ne saboda san annabi. Yace kai arani uhibbul urba, Yace shi sa ni duk Larabawa fa ina son su. Wasu sahaba ce sahabban Annabi duk ina son su, ba wani wanda nake ga mun laifi. Jumlatan wa alan, iyalan Annabi duk ina son su, wa ansaran, waɗannan masu taimakon Annabi duk ina son su. Li hubbil Muzammil, saboda sa Annabi da nake yi, da an ce ga wani abu na Annabi, sai zo ni kawai ni an gama da ni, ba ni da wani abu da zai ce abun laifi, wani ba na son shi, a ina an danganta shi da Annabi kuma ni a to ina son Annabi ko ba na son abu kazan sa. Yace ba dai ni ba, haka shi Shehu aka koyar masa. Yace ihi fikri, ya numfasa, eh wannan kamar numfashi yayi ajiyar zuciya ne. Yace kai, tunani na baki ɗaya ya tafi a cikin madhal amini, yabon masoyin Allah al'amini Annabi Muhammadu. Yace kai tunani na, yi ƙoƙari kaga ka kawo mun abin da zai zama tunani a cikin yabon Annabi Muhammadu. Wala ta'aba kusuran, kada ka ce za ka yi ƙasa a gwiwa saboda takaicewa an darki zakal majali a bisa riskar wannan fagen, kai ma a ce ka zo ka yi shi ka kasa cewa komai. Faɗi tunaninsa yake wa magana, ya numfasa, ya ce kai tunani na, abin da nake so da kai, kawo mun wani abu na yaban Annabi Muhammadu in ta yabo, kar ka gajiya, kar a barka a baya a wannan fagen. Allilanni bi madihi, ita lallashi na da yaban tunani na, yi lallashi na, lallasanni da yaban Annabi, zuciyata yadda take ta farfasa, to lallashe ni da yaban Annabi. Wan shirahu, ita ya shi nashra bani al-amini nashra al-maqali, ita ya da yaban Annabi, ita ya da zantukan manzon Allah, ya ce Annabi ya ce kaza, fito ka faɗa. In baka samu wannan ba, yabe shi, ka ce shine mai kaza, shine mai kaza. Wala tana duk abin da zaka faɗa a wajen sa, faɗa ba fa akwai shi a tare da shi, kuma take cewa kake yi wani wanda zaka yaba ba shi ba, sai ka nemo abin da ba shi da shi sannan ka yabe shi da shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake da shi din ba baka iya ka faɗa ba duka. Mu a haka kai wani laifi. Ka ji ba. Kallidan ni min madihi bi uqudin, shi kuma yabansa ina so kai mun rataye da shi bi uqudin, da wani abun rataye, tasdari fil baha'i, wanda a cikin tsananin kwarjininta tasdari tana wulakantarwa da nazman la'ali, jerin tsarin da aka yi wa lu'lu'i a cikin wuya. Shi nake so ka rataya mun, abinda za ka rataya mun na yaban Annabi ya zama in an gan shi ya ma wofintar da wannan tsarin lu'lu'i da ake jerawa a wuya, saboda begen Annabi ne. To sai zo yana cewa a kaifa madhi, ta yaya ma zan yi yabo liman, ga wannan da khadimu zurahu, mai hidima a farfajiyarsa, Jibrilul aminu, da mala'ika Jibrilu ne khadimin farfajiyar gida. Tulan layali, tsawon dare kwana yake yana kaiwa da komowa. Da suna gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, ya ce kai kowa zai kwanta ku ƙyale ni. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Su ba su Jibrilu suna nan mala ana tafiya kai, shine chief security officer na Madina, sai na Jibrilu alaihi salam shine CSO mai kula da abin da ya shafi tsaron Madina. Mala'iku suna, manzon Allah ya ga mana mala'iku suna nan baki bakin garin Madina, wanda duk zai shiga da tsiya sai sun dabar sun tayar masa da hankali, su ba su bari ya shiga ba. Kaji ba. Sai dai yan garin kuma sai da aka samu wanda suka yi munafurci. Saboda abin ya gaya maka Allah subhanahu wataala babu inda baya iya jarabar bayinsa. Kaifa madhi lahu, ta yaya ma zan ce zan kwatanta yabo gare shi? Ya kuke ganin yabo na gare shi? Wazal kaunu turran, kaunun nan baki ɗayanta, abin da ka gani, duk wani abu da aka yi min salahu daga hasken Annabi. Wa zaka zainu rijali, ce auto ai kaga adamu mazaje kenan, kwalliya ta mazaje, sai na Rasulullahi zainur rijal. Kaifa madhi, ta yaya zan ce ma zan iya goma? Fannayirani, kaga masu haske guda biyu, wata da rana, kazal anjumu, haka nan taurari, nazrun, dan abu kaɗan ne tas min nurihi almuta'ali, daga hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama almuta'ali madaukakin, dan wani abu ne tas daga hasken Annabi. To kaga in zaka yabe shi da haske, ya zaka ce kenan wanda rana da wata daga hasken sa dan kaɗan ne?
In za ka yabe shi dan personality, ya za ka ce ne wanda Jibrilu yake kwana yana hidima a farfajiyarsa? In za ka yabe shi da cewa za ka ce maɗaukaki ne, ya za ka ce da wanda ya zamanto kaunu kaf ɗinta wani abu ne ɗan kaɗan daga haskensa aka yi shi, ya za ka yabe shi? In za ka yabe shi da kyau, ya za ka ce ga wanda shi ne adan mazaje? Kaifa madhi lahu, yaya zan yi wajen yabansa domin wanda ya zama albiharu, koguna, kazal amdaru, haka nan ruwan sama masu zuba, nazrun dan abu ne kyas min judihil mutawali, daga kyautar annabi wacce take bibiyar juna. In za ka yabe shi da kyauta, ya za ka ce ga mutumin da ruwan sama da ruwan kogi wani abu ne kyas daga irin kalar kyautarsa? Ya za ka ce? Haba malam. Kaifa madhi, ta yaya zan yabo in ce lahul ulumu jami'an, wanda ilmin mai baki ɗaya nasa ne, qatratun, baki ɗaya al'ulumu, dukkanin ilimai, qatratun wani ɗigo ne guda ɗaya, min fatahalihi sayyali, daga mamakonsa wannan mai faranya. To ya za ka yi yabo in kana so ka yi yabo da ilimi da sani ga wanda ya zama dukkanin ilimin farko da na ƙarshe, ilimin zahiri da na baɗini, da kowane irin ilimin da za a ce sunansa ilimi, to ɗigo ne guda ɗaya daga mamakon ruwa na ɗigon na ilimin manzon Allah mai faranya. Ya za ka yabe shi in kana so ka yabe shi akan ilimi? Me za ka ce? Kaifa madhi liman sana'u ilahi munzalun fihi duna ma ijmali. In za ka ce bari in yi yabo dan na yi nima na yi da yawa, ya ce yaya za ka yi wajen yabon wannan da sana'u ilahi, yabo da kirari na Ubangiji na, munzalun fihi, an saukar da shi a cikinsa. Allah ma ce bare wa innaka la ala khuluqin azim, innaka la ala hudan mustaqim, innaka laminal mursalin, innaka kaza, innaka kai ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa ma sahibukum bi majnun, kai kaza ne. Haka duk maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ina gaya mana, Allah ne ce wa inna Allah la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah ne ya ce haka. Allah shine mai shirya da mutane zuwa ga tafarki, masu imani zuwa ga tafarki mai. Shi ne ya ce hakan a Alqur'ani, shi ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kuma kai manzo Allah kai ne kake shiryarwa zuwa ga tafarkin Allah. Kuma shi ya ce wa inna Allah la hadi allazina amanu, Allah ne mai shiryar da masu imani. Kuma ya ce manzo Allah kai ne mai shiryarwa. To haka tawili da wani bayani ya rage naka, shi ne ga abu da ya ce. Shi ya ce shi ke shiryarwa, kuma ya ce wa annabi kai ke shiryarwa. Sai ka raba kai kuma mu gani. Yabo da kirarin Ubangiji na munzalin fi, an saukar da shi a cikin sa nuna ma ijmali, ba tare da wani haɗewa ba. Abun gashi da an gani gashi abun a baro baro yake. Tafasil yayi haka, bai dunkule ba. Ina ce innaka la'ala khuluqin azim, kana kan hali mai girma. Kaifa madhi Muhammadan wa huwa ruhul madhi aqwamu dahihi fi kalali. Yace to kuma in kai ta yabo ne, ni yanzu ma wai yaya za a yi wajen yaba annabi Muhammad, wanda Muhammadan ne abun yabo ne shi, abun gode mawa. Muhammad abun yabo da gode mawa, haka sunan dama yake. Wa huwa ruhul madhi, ai shine ainihin ruhin yabo din ma. Shi yasa ya ce Muhammadu filul hamdi min hamdi Ahmad. Yace aqwamu dahihi, wanda yafi ƙarfi a cikin masu yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi kalali, shi zaka gan shi a cikin dakushewa da gajiyawa, irin an yi an gaji, an fada an fada an fada, ka rasa ba me zaka ce. Ka shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, ka fada ka fada, sun ki karewa, har ka tsaya ka yi shiru. Yasa wani lokaci so sai ce wani fikiru kar wajen, ya ce lokacin wani lokacin tunanin ba wallahi sandarewa yake, sai kawai yayi duhu, me ba za ka ce ne? Kaifa izanta aksar rukun, ya ce to balle kuma kai ta yaya za ka iya yi wannan tunanin da wanda ya ce ihi fikri da ya fara kiransa a can.
Iz anta aksarul kulli ba'an, lokacin da ka zama kai ne mai takaitaccen dama a cikin duka sauran. In an ce aksarul ba'i, shi ba wata alama ta samun dama. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata. Malamai sun fasara shi da wani abu, amma in an kwatanta shi baki ɗayansa abin da yake ba da ma'ana shine samun dama. In an ce wannan tawilul ba'i, wanda yake da imkaniya na yin wannan abin da aka sifanta shi. In an ce qasirul ba'i, wanda imkaniyarsa bata kai da yawa ba, ta taƙaice a wajen kaiwa abin da yake so ya iya yi. To kai tunanin nan nawa ka zama aqsarul kulli ba'an, kai ne ka kasa kaiwa kowa a cikin yin wannan damar da kake samu. Kamidal fikri, tunaninka kuma gashi butacce ne, baya kyasu, baya walwali, baya ci gaba, ya dishe. An ta zo iklalika, ka kuma ma'abucin wato iklal, kaman kace talauci ko kuma rashi. Anfiq wala taksha min zil arshi iklala, ko takura, kai ne ma'abucin haka. Kaifa, ta ya za ka yi? Lakin sai dai duk wannan abin da aka faɗa, arwil duga da gudu kai ba. Tadaffal, yi ƙoƙari ka kutsa. Aha, litulfa fi jumu'il muddahi, dan in an zo a same ka a cikin dandazon masu yabo din. Haka yake cewa. Wa ya fauza Ibrahim in jaa zikruhu bi zumrati man yusni alayka wa yuhsin. Al'ajabin rabotar Ibrahim in ambatansa ya zo cikin tawagar waɗanda suka taɓa yaban kamar a ce ni ma na yabe shi. Kuma ba na gaya mana ɗan ƙwaya ya ce ai shi ya tsaya ya yi nazari ya ga abin da ya kamata kawai mutum ya ranar tashin alƙiyama shine ya bari kawai idan manzo Allah ya zo zai wuce a shiga aljanna, ya yi wuf ya shiga cikin tawagar annabi. Ya ce domin nan wajen ne kawai da an je ban ya ce ko ba wani screening, ku ne gate za a yi. Aha. Saboda haka kawai da ya zo sai ya shige cikin tawaga, sai a shiga da shi. Shikenan. Allah ya sa muna daga cikin tawagar nan. Fi jumu'il muddahi, a cikin dandazon masu yabo, qablan nawali, kafin a fara raban kyauta. Ruga da gudu, je ka kutsa dan a same ka a cikin dandazon masu yaban kafin a fara raba kyauta. Ya an tashi kai ma da kai za a raba. Haka yake. Kun tashi, waharwil, ruga da gudu, yi sassarfa, wastanjidan auna rabbin, ka nemi taimakon wannan ubangijin da ya zama malikin mai mallaka, mamallaki. Ni'mal aunu min zil jalali, ma dalla da taimako in ya zo daga wajen Allah madaukakin sarki. Wato a nan wajen kamar ya ce har da wannan challenges din da kalubalen da ke gabana na wanda zan yaba din, amma duk da haka ina yin neman isti'ana da neman taimako daga Ubangiji mai ba da taimako. Allah taimake ni, zan fara yaban masoyinka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fara da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan insha Allah za mu fara a nan sai kuma sati mai zuwa. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Ashhadu annaka qad ballaghta risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi. Sallallahu.